Ne abin da zaka gaya wa masu kallo da sauraro haɗarin yadda idan ana muhawara sai wannan ya rantaɓo manyan malaman wancan ɓangare ya aibanta su da zagin cikin mutu, shi ma wancan ya dubo na wa'ina kila duk sun mutu, ana ta zagin su sun mutu, ba san ma me ake ba. Me zaka ci game da wannan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, muna addu'a a wannan gida mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka a cikin sa.
sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin.
Idan yan uwa ba su manta ba, mun tattauna dangane da abin da ya shafi muƙabala da kuma munazara a baya. Mafi girman abu da muka yi magana a kansa a wancan lokacin shine zage-zage da ake yi na manyan maluma a cikin tattaunawan da ake yi. Ba laifi ba ne idan an ce za a yi munazara, idan ta cika sharaɗi, a zo da wasu magoya bayan wannan ɓangaren da magoya bayan wannan ɓangaren saboda fayyace gaskiya. Saboda dama a yi waɗanda suke magoya bayan su ake so a ganar da su ina aka nufa. To a zo da wannan manufar ta cewa wa'annan su zo, wa'annan su zo, wannan ba laifi ba ne in ta cika wannan sharaɗin. To amma kamar yadda ka faɗa ne, mutum ya bar duniya akan aiki na ƙoƙari daga cikin malamai, ijtihadi da hana kai bacci da neman ilimi da wahalhalun rayuwa, duka yayi ƙoƙari ya tattala maka wani abu na ilimi domin ya isar maka zuwa gare ka. To kai da ka zo ka samu wannan ilimin, kuma sai ya zama ku da kuka samu wannan gadon na ilimin da wahalar da ya sha din, ya zama kuma ku ne kuke buɗe baki kuke zagi. Shi yasa wani malami yake cewa duk mutumin da zai yi zage-zagensa, ya yi zage-zagensa tsakaninsa da wanda yake ganinsa yana raye. Ya ce amma wanda ya mutu, faƙad afdu ila ma amilu, su sun riga sun riski abin da suka aikata. Yanzu kai ne ya rage su. Yanzu idan ka irga malaman da ake ambaton su, za ka musu shaida sun mutu musulmai, sun mutu a cikin malanta. Kai da kake raye kake aibata su, kai ka san yadda ƙarshen ka zai zama. Ka fahimce ni?
Muna
Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alqur'ani mai girma yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo a bayan sahabban manzon Allah da duk mutanen kirki, yaquluna rabbana ghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ya Allah ka ya gafarta mana tare da ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu akan imani. Saboda haka tsakaninka da waɗanda suka gabace ka addu'a ne ta Allah ya gafarta. In an ga wani kuskure ko wata zalla, addu'a za a musu Allah ya gafarta musu, ba yaya ta abin a matsayin wani hanya na kushe shi ko kuma nuna cewa shi ya mutu akan son zuciya ba. Wannan duk kurakurai ne, saboda ba wani malami da zai zauna ya ɓata lokacin sa ya ta'alifi kawai don ya ɓatar da al'umma. In dai malami ne na addinin musulunci, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ya zauna ya rubuta, in kaga kuskure a ciki kawai ka ɗauka a matsayin sa dan adam ne, ajizanci ne irin na dan adam, amma ba wai yayi da gangan ba ne domin ya ɓadda mutane kamar yadda mutanen mu na yanzu suke faɗa. Yanzu duk wani mutum idan ka ga ya rubutu, to mutane daga an zo an hau kan wannan rubutun za a ce kawai dama yayi ne saboda ya batar da al'umma. So wannan hukuncin da ake yi, ba mai yin wannan hukuncin sai Allah. Kuma idan ka duba daga cikin ladduba, yanzu misali da ka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wa wanda ya tsine wa iyayensa. Shine sahabbai suka mamaki suka ce ya za a yi mutum ya tsine wa iyayensa? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsine wa iyayen wani ai ya tsine wa nasa. To kuma a cikin Alkur'ani daga cikin ladduba shine akwai ta'azimul muqaddasat. Wannan wani fanni ne wanda ba kowa ba ne ya san shi. Abin da ake nufi da ta'azimul muqaddasat shine girmama ababen bauta, sawa'an naka wanda kai imani da shi ka yadda da shi, ko kuma na waninka. Saboda ba yadda za a yi mutumin da yake musulmi yana so ya jawo wanda ba musulmi cikin musulunci kuma tare da yana zagin Allah da yake bautawa ya yarda da shi.
Na'am.
Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi adwan fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ka kuskura ku zagi allolin waɗanda suke bautawa wani Allah kuma bayan Allah, waɗanda suke bauta wasu alloli kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala. Fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, za su zagi Allah saboda gaba, saboda jin haushin an zagi nasu. To malami rabbani, mutumin kirki, ya mutu ya rasu akan tafarki, amma kaga yara ƙanana suna rubutawa Allah ya ɗebe wa wani albarka, wani wani naka ma ya ci kaza kazan ubansa.
Inna lillahi. La haula wala quwwata illa
Malam, abun ba kyau ba.
To waɗannan kalmomi da suke fitowa, abin da nake so malamai su sani, su wanda suke muƙabala su san cewa suna daga cikin dalilan da ya sa ake faɗan waɗannan maganganun. Dan inda ba a tare wannan muƙabalar ba, da ba za a samu waɗannan maganganun ba. Saboda waɗannan maganganun illarsu tana da girma sosai. Duk wani malami da ka sani mashuhuri wanda kake gani na littafi, malami fa zai karanto quotation ya ce shehi wane ya faɗa a cikin littafinsa mai mujalladi kaza. Ka ji malami ya yi ƙwazo, ya yi tafsiri alƙur'ani mujalladi 20, mujalladi 40, ya ce a mujalladi na 17, yaro bai kai shekara 17 ba zai ce Allah wadaran wannan malamin naka, saboda bai masa inda aka nufa ba. Shi yana malamin a cikin mujalladi na 17 aka karanto, shi kuma wanda bai kai shekara 17 ba, amma ya ɗebe masa albarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Shi wanda inda za a kiyasta albarkar shekarun wannan malamin da shi wannan yaron da zuri'arsa da mutanen garin su baki ɗaya ba su kai albarkarsa ba. Wanda ya tafsirin alkur'ani, duk malamin da ya tafsirin alkur'ani ko ya kirkiro ƙarerriki a cikin tafsirinsa, ka san kashi 75 sai ya faɗi gaskiya, saboda alkur'ani ba zai canju ba. In mun ɗauka kashi 25 ya tashi akan ƙarya. To saboda haka bayanul haƙiƙa daban yake, ka gane ko, da tuhuma. Idan kana so ka yi bayani akan haƙiƙa, malam wane ya rubuta kaza, abinda malam wane ya rubuta ba shine mafhumi na abinda hadisai da ayoyi suka nuna ba, sai ka ɗauko wannan shine bayanin haƙiƙa, kana bayani akan haƙiƙa na rubutun da yayi. Amma bayani na tuhuma cewa wane ya rubuta ne saboda ya batar da su wane, ko ya rubuta saboda san rai, saboda san rai irin na malam wane, wannan kalmar ba wanda zai shaida akan cewa don san rai ya rubuta wannan magana sai Allah.
Tun da ya riga ya rasu.
Tunda ya riga ya rasu. Amma inda an je an same shi an ce masa ka san wannan abun naka kaza kaza ne, kuma gashi kaza kaza, ya ce eh na sani, a hakan dai bani da hujja ne, a hakan na sa abuna. To wannan shine ya so rai, an yi ikamar hujja a kansa.
Kuma a can baya ka san ba son zuciya irin namu ne yanzu.
Kuma ka san babu son zuciya Yawwa.
Eh, lokacin ai tsakanin da Allah yake abuwa malam.
To saboda haka yanzu kamar misali irin su Imam Bukhari ne, mutumin da kowane hadisi guda ɗaya a cikin littafinsa hadisi 70,000 da wannan hadisi 7,000 da wani abu tare da mukarrara din, kowane hadisi zai saka a kowane babu sai ya masa sallah raka'a biyu.
Sai ya mai sallah.
Sallah raka'a biyu, in aka hada nafilfilin ka ma gaba ɗaya kai baka kai ko in Sahihul Bukhari ba, balle a ji Adabul Mufrad.
La haula wala quwwata.
To amma kuma Imam Bukhari nan ba irin zagi da zaka samu waɗanda ba a yi a kansa. Ya sa hadisai kaza saboda sare, ya sa hadisai kaza saboda sare. To saboda nan da ake sakawa babu yaqini. Gware idan ka yi kuskuren Imam Bukhari, ka faɗi kuskuren Imam Bukhari ya yi kuskure a nan wajen. A matsayin shi na ɗan adam tana iya yiwuwa a samu kuskure a wajensa. Ba masumi ba ne shi. Haka nan kuma sauran malamai gaba ɗaya. Kowane malami dole a faɗi alherinsa idan ya yi alheri, idan kuma an ga abin tuhuma a wajensa ba za a tuhume shi da cewa ya yi wannan abin saboda son rai ba ne ba, illa iyaka a yi bayanin menene hakikar abin da yake wajen wanda ya kamata a gyara.